Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shiri ne da muka ce muka tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi shi a ɓoye domin an karar da al'ummar Najeriya. Suna Muzammil Ibrahim Yakasai da zan kasance da ku. Kuma a cikin shirin muna tare da Honorable Amanullahi Amal Muhammad. Honorable, mu ne barka da
To Muzammil, assalamu alaikum, masu assalamu alaikum, ya sanyi.
Alhamdulillah. Sai kuma Barista Umar Usman Dan Baito, lauyan nan mai zaman kansa. Barista, barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sai kuma Kwamar Bello Basi Fagge, matashin na mai bibiyar al'amuran ƙasa. Kwamar, barka da zuwa.
Salamu alaikum masu sauraro, barkamu da wannan lokaci.
Misaro, bari mu fara da Honorable kai tsaye, mu shiga batun da ya shafi abubuwan mai. Tun ranar da aka janye tallafin mai, aka janye shi gaba ɗaya, har ta kai ga mai yayi shalalleku, litarsa ya koma wajen ₦700 da wani abu. Ake ta cewa gwamnati ta yi alkawari watan Disamba matatan mai za ta fara aiki a Najeriya. Disamban ya wuce har an shiga Januwari. Ko da dai rahotanni suna cewa matatan mai ta wato jihar Port Harcourt ta fara aiki. To amma kuma an ce ana neman kamfaninnika za su bar hannun gwamnati. Wasu suna ta korafi cewa wannan alamu ne na cewa fa wayo ne ake son a kori kare da gindin dinya, ko kuma dai zai koma kamar tsarin da aka yi na sinefa da dai sauransu. Ba lalle ne shi kamfani ya zo ya dan dan Najeriya ba, riba zai ci. Wannan abu za mu so mu jiya wannan badan badama take.
To kafin mu shiga mu tsunduma cikin program din, ai kowane irin kasuwanci ai cin riba ba laifi bane, kuma cin riba halak ne, kuma kowane kasuwanci ka dora shi akan riba, amma riba na adalci, ko ba gane ba, ba riba na zalunci ba, ba riba ba wanda za ka zo, ko ba gane ba, na tsiya-tsiya ka tsiya ta al'ummar ƙasar ka, ka gane, ka azurtar da mutum ɗaya, biyu ko uku misali kenan. Amma kafin mu ƙara tsunduma, ina son mu yi waiwaye adan tafiya na program ɗin last week, just a minti 1 ko 2, in jajanta mana mu 'yan Najeriya, in jajanta mana musamman mu mutanen Arewa, wanda yanzu Arewa an mata ƙawanya, ko ba gane ba, tana birgima, tana shure-shuren mutuwa. Yanzu magana tsaro muka yi da kai, amma kana gani a cikin kwana 7 irin akwai gidaje gidaje wanda aka dinga faɗa musu a estate, ana kora su kamar awaki, ana cewa su kawo miliyan 50, miliyan 100. Abin rashin imani, Muzambil, a zo a ce yau uba da 'ya'yansa su mata guda shida an tafi da su, a sako uban nan daga baya, ka gane, a ɗauki 'ya guda ɗaya bayan an ba da kusan miliyan 30 ko 40 a kashe ta, kuma mutanen nan su waya su ce a je wuri kaza, a je a ɗauko gawar yarinyar nan. She's a final year student a ABU.
BUK.
Akwai ta ABU, akwai ta BUK, barista. A je wurin nan a tarar da gawawwaki, ka gane, wurin guda biyar, kowa an mushi waya zo ya ɗauki nashi ɗan uwan. Sannan na faɗa maka a duk wannan satin shi ma akwai yarinya a BUK ita ma wanda ta je ziyara gidan kawunta aka far musu aka tafi da su, kawun da mata kawun duk suna can, ita ma an aika ta lahira. Amma babu abin da mahukunta suke, Muzammil. Kamar yadda muke faɗa maka a kullun yau ilalla, misali inda zaka kawo tsari na tsiya ta al'umma ka, na tsiya ta ƙasar ka, to babu abin da zaka samu. Abin mamaki ma da ya daure mun kai, akwai minista na Buhari wanda ya sauka, babban malami, shi ya ce wani abokinsa ba da miliyan 50 dan aje a kuɓutar da wannan. Kaga abin da muke ta faɗa musu lokacin suna gwamnati, shekararsa 8 a cikin gwamnati, kuma malami ne mai faɗa aji, wanda na faɗa maka ya kama bakin sa ya shiru a shekara 8 ɗin nan na gwamnatin Muhammadu Buhari aka zalunci mutanen Arewa. Ubangiji Allah ya kawo mana mafita. Mu koma maganar Port Harcourt Refinery da kake. Kamar yadda na faɗa maka, har yanzu cewa ake za ta fara aiki, za ta fara aiki, za ta fara aiki Port Harcourt Refinery din. Kamar yadda na faɗa maka, investigative journalism shine ka je ka gama wani irin aiki take. Kamar yadda na faɗa maka, Port Harcourt Refinery ɗin nan tsohon ɓangare aka ɗauko. A tsohon ɓangaren ma, ka gane, sai aka ɗauki wani ɓangare guda ɗaya a tsohon ɓangaren ake cewa shi aka tasa. Ina faɗa maka a dala biliyan 1.5, Muzammil, abin da ake ce an gyaran ta kenan. Kuma abin da aka yi a lokacin kwata-kwata gyaran ta ba zai wuce wata 12 ba. Amma yau na faɗa maka yau wata 36 muke ciki, har yanzu refinery ɗin nan ba a ga ta fara aiki ba. To amma kamar yadda ka faɗa, tsare-tsare ne na faɗa maka na policies na IMF da World Bank, wanda na faɗa maka aka to da shi shekara da shekaru. Kamar na faɗa maka, ƙwaya ce kullum muke haɗiyarta, suke cewa ku haɗiya, ku haɗiya, ku haɗiya. Kuma ka san ita ƙwaya in kana haɗiya ta you become addictive. Saboda kuma ka san ƙwaya mai take lalata duk al'amuran ɗan adam take, daga baya kuma ƙarshe ƙarshe ta kai shi lahira. To yanzu ina faɗa maka Najeriya tana gargar tafiya lahira ne. Duk wannan tsari da kai is part of wannan doka da kaga sun yi daga PIB bill ta tafi PI Act. Lokacin da aka kudunduno, ko ba gane ba, Muhammadu Buhari bai duba ta ba, ba a duba. Kullum abin da nake faɗa maka shine national interest da kuma public interest na 'yan Najeriya. Kawai aka yi wannan doka wadda ina faɗa maka ta yi wa su tura mulkin mallaka da kamfanonuwan su daɗi, ta yi wa irin waɗannan masu madafun iko wanda aka ba su amana ƙasa ta yi musu daɗi. Saboda haka shine kaga yanzu sun zo sun ce is part of waɗannan duk processes na abin da muke cewa privatization, ka gane. To yanzu shine kaga sun ce a'a, to yanzu ma in aka gama ɗan wannan ɓangaren da ya fara aiki, yanzu za a nemi 'yan kasuwa, ko ba gane ba, a ba su gudanar da wannan matatun man. Wannan shine foundation na farko, ka gane. Sannan ita ma Warri in sun gama ta su mata haka misali, ita ma haka Kaduna Refinery. Saboda haka daga nan dama ka san sun dunkule baki ɗaya operational procedure na NNPC, yanzu an dunkule shi ya koma three classes. Aka yi upstream sector, ka gane, regulatory agency a wannan dokar, aka yi midstream and downstream sector. Midstream, ka gane, ita ce ke kula da matatun man nan. Downstream kuma ita ce kula da wannan depot Port ɗin da pipelines. Saboda haka yanzu kaga in aka zo duk za a kawo waɗansu irin the more you see ne the less you understand gimmicks na cewa yanzu an ɗauko, ko ba gane ba, private companies su suke an yi outsourcing misali. Kaga abin da zai ƙara maka bayan kana da ma'aikatanka kana biyan su billions of naira, to kaga zai ƙara cost na production na man, ka gane? Saboda haka abin da suke so da su maintaining, kamar yadda na faɗa maka, na ba yadda za a yi shi talaka ya numfasa a ƙasarsa, ba yadda za a yi talaka.
Amma abin da yake ƙarƙashin gwamnati zaka ga wasarere ake da shi, ba a inganta shi.
Na'am.
Idan kamfani ne zo tunda kuɗinsa ya zuba zai yi ƙoƙari ya tabbatar an yadda ya kamata.
Shi ne nake faɗa. Ai ba kuɗin sa ya zuba ba, kai ne ka zo ka tarar an kashe wuri, an narka mishi $1.5 billion, ko ba gane ba, cewa aka riƙa mun. To bari in faɗa maka, tun da aka kawo tsarin privatization, ka gane, da commercialization da free trade da wane, duk waɗannan dai abin nan nomenclature ɗin sunaye, babu abun da guda ɗaya ba kamfani, Muzammil, da zaka nuna wanda aka sayar, ka gane, ko wanda aka ba da operations ɗinsa, ko wanda aka yi outsourcing. A nan fa na faɗa maka aka ba da Ajaokuta, ko ka manta, suka zo suka yashe ta. Ina faɗa maka daga ƙarshe yanzu aka ba su 500 million US dollars. To akwai irin spending court cases suna nan, ko ka manta PI PNID ne.
PNID.
Duk fa irin waɗannan kudundunan ne. Ina faɗa maka abubuwa za a zo a yi legal agreement wanda ina faɗa maka is detrimental, ka gane, to national interest. Kawai an yi taking care na waɗannan yan dodorudo, ko ba gane ba, yan jari hujja wanda za su zo su tsaya ta ƙasa. Saboda haka wannan tsari ne na faɗa maka na maintaining, ka gane, wannan farashi, ka gane, na rashin imani wanda baki ɗaya yanzu ya grounded ɗin economy ɗin. Na baka example na Cuba. Cuba ba ta da digon man, naira 25 ne lita a Cuba.
Kuɗin Najeriya.
Pesos. A su ai na faɗa maka suna under economic sanctions, trade embargo, duk wani abu da ƙasar tattalin shekara 62, amma ba su karya kuɗin su ba saboda kishin ƙasar su, kuma saboda sun tsaya tsayin daka.
An sa musu takunkumi.
To na faɗa maka dai ka duba Libya, babu gwamnati ma har yanzu, dinar 4 zaka bayar a baka dala 1, amma yanzu na faɗa ai babu ita, ai a
Da gwamnati mana sai dai a ce bata tsaya ba.
Babu, ai ba wanda ya san waye shugaban.
daddare take, wane ne shugaba? Amma saboda semblance na kawai semblance na kishin ƙasa sun yi wannan ɗinsu. To 25 pesos zaka bayar, naira 25 a baka lita ɗaya. Ina faɗa maka diesel ma bai kai haka ba, kananzir bai kai haka ba, cooking gas ma bai kai haka ba. Amma yanzu ina faɗa maka kai ne yau zaka ba da naira 620 da 50 da 70 a baka lita ɗaya. Wanda ina faɗa maka kullum sayan gaskiya biyan gaskiya a duk cuta, ka gane, wanda NNPC za ta kawo da cuta da suka ɗaurewa waɗannan 'yan kasuwa na ƙarya gindi. Yau a zo a sayan gaskiya biyan gaskiya ba dan tare su mahukunta suna jin busa turawa ba, ka gane, sun tsaya ta ƙasar. Ina faɗa maka a yanzu da muke zancen, na rantse maka da Allah, litan nan duk abin da za su yi da rinka riba ba za ta wuce naira 100 ba. Matuƙa an yi zalunci naira 150, Muzammil.
Bari je ga Kwamar Bello Basi Fagge in ji shi ya kalli wannan yunkuri na gwamnatin tarayya na ƙoƙarin janyo waɗanda suke kamfanoni a masana ko kuma ita matatan mai ta Port Harcourt.
Ani na san za a rina Muzammil tun a matakin farko a nan wajen maganar da babban yaya ya gaya maka yanzu cewa za a fake da cewa cost of production na man Najeriya yana da yawa, kuɗin haƙo shi da kuɗin
Kuɗin haƙo shi kenan.
A'a, a'a, ba kuɗin haƙo shi ba, kuɗin sarrafa shi.
haɗa shi, sarrafa shi.
Ai kuɗin haƙo man Najeriya sai da suka kai shi ya zama duk duniya ba man da ake haƙo shi da tsada irin na Najeriya.
A duk duniya yanzu ai mana ai babu. Ko man Saudiya ya fi arha yadda ake haƙo shi, cost of production na haƙo man Saudiya ya fi arha idan kai compare da na Najeriya. Ka gane ko? Ina so ne wai kuɗin sarrafa shi idan an haƙo shi wajen tacewar. Ka gane? Ai a ƙasashen duniya yanzu zaka ga yanzu yadda za a rinka cewa ana tace mai a Najeriya, zaka ga ya ninninka kuɗin da yake tace mai a kowace ƙasa per barrel. Saboda me? Saboda wannan matsalar da babban yaya ya gama gaya maka, ana so a yi justifying wannan ma'udan kuɗaɗen da aka sa wa ɗan Najeriya a farashin man fetur. Subsidy ya ƙare. Ai kaga yanzu a mizani na daidai, a hankali na masu hankali da kuma adalci, kamata in aka fara tace man fetur a Najeriya talaka ya samu sauƙi, ya samu sassauci daga mummunan halin da yake ciki. Amma ana so a nuna maka cewa wancan tsarin na subsidy fa da ake magana daman fa iska ce da gangan. Ai mun sha faɗa a teburin nan, ka gane ko, wani abu ne kawai da ake amfani da shi na ai taxin ɗan Najeriya indirectly, kamar a nemi waɗansu kuɗaɗe a wajen al'umma ta wata hanyar. Yanzu gashi na fara tace man fetur a Najeriya ko za a fara. Amma tun kafin lokacin a nan teburin na gaya maka me Taiwo Ayodele ya faɗa. Ya ce 'yan Najeriya suna murna a fara tace man fetur a Najeriya. In aka fara tace man fetur a Najeriya za su ɗanɗana kuɗansu fiye da yadda suke ɗanɗanawa a baya. To kaga an zo wajen. To kuma yanzu in kwanakin baya again bayan shi Taiwo Ayodele ya faɗi wannan maganar, shi karan kansa Mele Kyari ya faɗi wannan maganar cewa ba mutane su daina murna. Kaga issue na subsidy daman ba gaskiya ba ne. Kuma Buhari ba kwanan nan ya faɗa. Ai abin da ya ce ya ji daɗi da Tinubu ya ƙara kuɗin man fetur, bai ce Tinubu ya janye subsidy tallafin man fetur ba. Domin ya san ai daman magana na subsidy babu shi. A zamanin sa ma kawai issue ne kawai na ana yaudarar ɗan Najeriya, a karya a karya a karya a karya darajar naira.
Ana almundahana da kai da kuɗin, ana ɗiban kuɗi in trillion.
In aka karya darajar naira sai a fake da wannan rigar sai a ƙara talaka kuɗin mai. Shi sa aka biyo wannan tsarin. Buhari ya ce ya cire subsidy daga naira 87 mai ya tashi zuwa 145. Tinubu ya ce ya cire subsidy mai ya tashi daga naira 100 da wani abu yadda Buhari ya bashi
A 200
Ashirin dai.
Ka bar shi 190 haka NNPC suke saidawa. Ka gane ko? To ka bar shi haka ya tashi zuwa 500 da wani abu. Har yanzu babu wani template da wani zai kawo maka ya ce gashi yadda aka yi man fetur ya kai ga wannan kuɗin, babu. Saboda haka abubuwa ne suke faruwa waɗanda mun sha faɗa cewa da gangan ake yin su. Gashi nan lokaci yana justifying ko kuma yana tabbatar da abubuwan da muke faɗa. Yanzu abin da shi Mele Kyari yake bayani cewa 'yan kasuwa za su zo, za a gayyato 'yan kasuwa su zo domin gudanarwa, aikin gudanar da ita wannan refineries din da kuma lura da ita na yau da gobe.
Sa ido.
Sa ido.
Ita gwamnatin ba.
Ka gani ko? To ai ana so a nuna ma tsantsar kasawar gwamnati kenan. Duk ƙasashen duniya akwai muhimman abubuwa da gwamnati ita take taking over waɗannan abubuwan, ba don komai ba don talakan ƙasan ya samu sauƙi da sassauci a ƙarƙashin gwamnati. Ai shi sa ake gwamnati. In har gwamnati ba za ta iya kare dukiyar al'ummar ƙasa ba, ai ba ta da aikin yi. Shine aikinta, amma sun gaza yin aikin su ne. Shi sa aka biyo wannan tsarin. Ni abin da nake gudu, idan ba a ba a hankali ba, kamar yadda Emefiele ya zama ana nuna gwamnatin Buhari har gobe har jibi yatsa da shi, yadda ta yi tasarrufi da shi aka musguna wa talaka a Najeriya, talaka ya ji jiki. In ba a hankali ba, idan Tinubu bai ba a hankali ba, haka za a zo ana kuka da Mele Kyari a kansa. Saboda tuntuni ya kamata a ce mutumin nan ya tafi.
Tafiyarsa ce mafita ko sa idon shugaban ƙasa da ƙoƙarin kawo tsare-tsare masu kyau?
Akwai mutumin da zamansa a waje bai da amfani ko da zaka sa ido, domin gabansa da bayansa ba su nuna ya kawo ci gaba ba a wani tsari. Rami ake fadawa. Ka gane ko? Shi sa abubuwan suke tafiya a haka, babu tunanin yadda za a yi a gyara su. Ka gane ko? To yanzu idan ba a yi a hankali ba, in ba addu'a aka yi ba, Allah ya tsare. Muna nan da kai, za a zo bayan an tace man fetur ɗin a Najeriya, za a zo a fara magana cewa ai yanzu cost of production ya yi tsada. Saboda haka yanzu ana tunanin a ƙara wa talaka man fetur, sai a shiga rigar cost of production, saɓanin da za a shiga rigar subsidy. Kuma abin tambaya a nan wajen, Muzammil, shin waɗannan matatun man fetur ɗin da wani kuɗi aka je aka gyara su? In ce biliyoyin kuɗi na 'yan Najeriya aka saka aka gyara su. In an san cewa bayan an gyara ba don talakan Najeriya za a yi ba, me yasa za a sa wannan kuɗin? Sai a je a gaya wa 'yan kasuwar cewa ku fito da kuɗaɗen ku, tunda tsari ne na jari hujja, ku fito da kuɗaɗen ku ku gyara ku samu kuɗi. To yanzu zaɓi ne, shin 'yan Najeriya Tinubu zai mulka ko kuma 'yan jari hujja? Ɗan Najeriya da a yanzu musifar da ya shiga, Muzammil, duk musifar da ake ciki daga hawan gwamnatin Tinubu kawo yanzu, issue ne na wannan matsalar man fetur. Saboda har yanzu talaka ya kasa karɓar wannan tsarin da ake ciki. Ya kamata su tsaya su aiki da hankali, su aiki da tunani. Wannan abin ya haddasar da masifu iri-iri a ƙasar nan. Ya lalata moral attitude na musamman 'yan arewacin Najeriya, saboda in ka kalli wannan dokar PIA Act wacce ta zama Act, AS Act ta zama Act, ka gane ko? In ka kalle ta gabaki ɗaya kamar illa ce akan 'yan arewa, saboda an cire wannan tsarin na Petroleum Equalization Fund, yanayin yadda za a samar da daidaito na farashin kuɗin man fetur da kudu da arewacin Najeriya, babu shi yanzu. Wanda ba Buhari ba ne ya kirkiro shi, amma da gangan 'yan majalisar mu karatu ne ba su iya ba, ba su fahimci yadda abin yake ba, suka zo suka tabbatar babu wani mutum da ya tashi daga arewacin Najeriya yake ya nuna yatsa, abin ya tafi. Shi yasa yanzu zaka ga man fetur ya fi sauƙi a Lagos da jihohin kudu sama da arewacin Najeriya. To in ba a yi a hankali ba, Muzammil, za a rinka shan man fetur ya ninka, ko kuma farashin da za a rinka sha a arewa ya ninka fiye da na kudu in aka ci gaba da tafiya akan irin wannan tsarin. Saboda ai a kudancin Najeriya waɗannan refineries ne suke. Ɗaya ce a Kaduna. Deliberately, da gangan za a iya cewa ma ita kanta a ƙi gyara ta. Wanda abu ne Ka gane wani abu Abu ne mai yiwuwa.
Ita ma ana zuwa kanta. Aikin gwamnati daki daki.
Ai ka gane, mu dan arewa ba mu da wakilci. Normally mutanen da muke tura arewacin Najeriya, da su waɗanda suke tura sun da su da aka tura, zaka ga cewa ba su san komai ba. Shi talaka idan ya tura dan majalisa, abin da ya ɗauka dan majalisa zai masa shine ya zo ya empowerment na 20,000 20, 30,000 30,000, wanda mizaninsa ko kuma wanda tsayinsa ya kai shine za a ba 50,000. Wannan shine ribar demokuraɗiyya a wajensa saboda jahilci da talauci. Amma ya kasa gane cewa akwai ayyukan da ya kamata wakilin ka ma, wanda ba mu da waɗannan wakilcin arewacin Najeriya. Saboda haka idan ba a ba a hankali ba, Muzammil, tace man fetur a Najeriya, maganar Taiwo Ayodele za ta tabbata, kuma dab take da tabbata. Maganar da muka gaya maka a ɗaurin ɓoye dab take da tabbata. Kamar yadda na gaya ma, honorable ya sha faɗa, na sha faɗa, barista ya sha faɗa, issue doctor ma ya sha faɗa. Issue na subsidy magana ce kawai shirme ne, shiriri ta ce, kawai tsari ne na tatsa talaka. Yanzu gashi nan ya zo tun ba a je ko ina ba, ko da ke zai wahala ka faɗa abu a ɗaurin ɓoye ma baka ga cewa mutanen nan sun yadda ka san me zan ce road map ne na gwamnati ake tattauna shi a ɗaurin ɓoye. Duk kusan abin da muka faɗa ma a nan zaka ga layin suke bi suke tafiya a kai shi.
Allah ya kyauta.
Da kunya irin wayannan abubuwan ya kamata a ce da 'yan majalisu, musamman majalisa, Muzammil, farashin man fetur ba zai iya ci gaba da tafiya a wannan layin ba inda suna son su ci gaba da tafiya a tsari ko kuma ƙasar nan ta ci gaba da tafiya a daidai. Ya taɓa kowa, abubuwa sun lalace, sun tsaya cak. Shi ne magana.
To Allah ya kyauta. Barista, ban sani ba ko kai ma kana da fahimta iri ɗaya da ta Kwamar da Amanallah cewa wannan abun fa ba fa zai yi wajen yi 'yan kasuwa su tafi kar da ita wannan matatan mai ta Fatakwal.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Ka san shi harkar privatizing din abubuwa, a cefanar da su, to zaka ga wani sa'in yakan zo da alkhairi.
Cefanar da
Kamar yanzu idan ka kalli Nitel, lokacin da muke tare da ita sai gidan wane da wane, ka fuskanta ko? Amma da aka yi zo da wannan tsarin privatization din, yanzu waya kowa yana yawo da ita. To amma cefanar da kadarar gwamnati sanda ike zuwa wa al'umma da alkhairi, sai dai lokacin da aka yi shi da zuciya ɗaya da niyyar cewa za a zo a yi wa al'umma, ka gane, aiki nagari, a yi haka da niyyar domin a kawo wa al'umma ci gaba, ka fuskanta ko? Idan ka ɗauke harkar wayar tarho, to kuma babu wani abu da za ka nuna da aka yi privatizing ɗinsa, ka gane ko, dawo da ɗan Najeriya da alkhairi. Yanzu har yau mu gama fita daga almundahanar da aka yi ta jinginar da airport ɗin Malam Aminu International Airport da ragowar airport ɗin da aka kashe masa wajen dala miliyan 500 wajen a zo a yi reconstructing ɗin airport ɗin nan.
Sake sabunta su.
Ka fuskanta ko? Yanzu kuma a zo a jinginar da ita, kamar yanzu munan ta Kano, a jinginar da ita shekara 30 akan dala miliyan 1, alhali ita tana samo wa kanta dala miliyan 97 a shekara ɗaya. To kaga ni a fahimta ta, wannan matatan man fetur ta Fatakwal da aka ce an gyara ta, ka san nawa ta haɗiya kuɗin 'yan Najeriya?
Fatakwal.
Ta haɗi kuɗin 'yan Najeriya dala biliyan 1 da miliyan 500, dala biliyan 1 da miliyan 500.
Haka ne barista, 1.5 billion US.
Ka fuskanta ko? A wannan lokacin Atiku Abubakar ike cewa akwai wannan Martinex a birnin Texas, ita kuma dala biliyan 1 da miliyan 200. In ita ka siyo, girman su ɗaya da ta Fatakwal ɗin nan.
Sabuwar dal.
Kawai kwanto ta za a yi a zo nan. A ɗaura ta, kana da kuma canjin dala miliyan 300.
Kun sha faɗa.
Suka gwammace gwara a zo a gyara wannan ruɓarɓiyar da ta shekara 40 da 'yan kai a duniya.
A kuɗin da ya fi na waccan sabuwar da za a ce fa.
Ya fi kuɗin sabuwa.
Barista, bari baka gyara.
Na.
Ai ba rababbu ba ne. Abu dai aka yi is deliberate. Su na faɗa maka ma'aikatan NNPC, saboda cin hanci da rashawa, na faɗa maka mother of all corruption a nan gidan yake. Daman da su da CBN ne. Saboda haka ai grounding ɗinsu ake deliberate.
Menene grounding?
Suka tsaye da su cak. Ai ba a taɓa tsaye da refineries ba tun da ake a Najeriya sai lokacin Muhammadu Buhari. Yana zuwa tsaye da su 4 8 years.
Suka daina aiki.
Eh, ba Shekara 8, eh, har yanzu ba su aiki ba, rufiya suka yi ba.
Shekara 8 ba su
Kuma duk Kuma duk shekara ana fitar musu da kuɗin
Kuma lafiyar su lau?
Grounding ɗinsu aka yi.
turn around maintenance.
Saboda su ɗebi waɗancan kuɗi in trillions of naira na so-called subsidy na ƙarya wanda suka dinga canjar dala suna fita da su. Ina faɗa maka they are the richest people a ƙasar nan, a duniya ma, ma'aikatan NNPC.
Ka gane ko? To yanzu ita kanta refinery ɗin da aka yi ta yi mana alkawari tun kan gwamnatin Muhammadu Buhari ta tafi cewa za ta fara aiki, amma sai 2023 ɗin nan da ta fita, ka gane ko, har gwamnatin da ta ƙare ta tafi bata iya sa ta ta yi aiki ba. To fa yanzu a halin da ake ciki ba gaba ɗayan ta bace ta zama operational, ba gaba ɗayan ita matatan man fetur ɗin ce ta zama.
Wani yanki ne?
Yawwa, to ka san wani abu guda ɗaya. Ka fuskanta ko? Na ga hira da aka yi da Alhaji Atiku Abubakar. Of recent, ike cewa Yau kwana 3 kenan.
Kwanan nan.
Ike cewa shi ya ta advocating, kullum yana kiran cewa a sai da waɗannan ko kuma a cefanar da su, a gayyato 'yan ƙasashen waje, a gayyato 'yan Najeriya domin su gyara ta su fara aiki. Sai ike magana, to yanzu dan Allah dan Annabi, ina hikima, ina tunani, ina basira, ka je ka aro bashi, ka zo ka gyara abu. Wataƙila kuma ka je ka sai da shi a ƙasa da abin da ka gyara.
Ƙasa da abin da ka ciwo bashin ka gyara.
A ƙasa da abin da ka ciwo ba, ai the most likely abin da zai faru kenan. An zo an gyara ta a dala biliyan 1 da miliyan 500, kuma wataƙila a zo a ce ana neman dala miliyan 500.
Ba za a sai da ita haka ba barista. Ina faɗa maka da ai wannan tsari ne, ko ba gane ba? Ai wannan matatun man ma ai su Mele Kyari da Anko, ka gane, da wanda suka retire NNPC da wanda suke active management har yanzu, ai kansu suka gyarawa, ka gane, because in aka zo privatization, duk talakan Najeriya mutum miliyan 220 ba wanda yake da $1.
Amma ba za ka ce ga wane ne zai siya ba sai an siya nan an gani, honorable. Ai zargi ne wannan.
To bari in faɗa maka wani abu. Yanzu Jim Obazee. Jim Obazee, bari ƙara faɗa masa Jim Obazee.
Wane ne haka shi ko?
Wanda Tinubu ya sa ya binciken CBN. Yanzu mai binciko Union Bank ya ce ta Emefiele ce, ya sa an ƙwace ta.
Ta Emefiele ce.
Haka ya ce, kuma yanzu an ƙwace, duk gwamnati ta karɓe su. Da Polaris Bank, da Keystone Bank, da Titan Trust Bank, da Union Bank, bankuna huɗu.
Bankin Union Bank.
Ka gane?
Shi yayi establishing because ya ce in ba ku zo ku kare kanku. To haka suke zuwa su kamfanonuwa na ƙarya, offshore ake ce musu, offshore companies, onshore companies, a irin wannan dodoruro din, ko ba gane ba, a durowa ƙasa irin ta mai tasowa, ka gane, wanda muke ce developing nation, da waɗannan wanda aka ba su amana ƙasa. Haka ake yi, ka gane, a cefanar da waɗannan kamfanin a sayar da su a banza, kamar yadda ka ji barista yana faɗa. Hardly muna nan dare waɗannan guda uku za a sayar da su, hardly a dunkule za a sayar da su su wuce dala miliyan 500. Muna nan, muna nan, zaka ji ko ba ni rai ina kabari zaka ce Amanullah Ahmad ya faɗa maka wannan magana.
To kaga al misali an ciyo dala biliyan 1.5, ka fuskanta ko? Kuma ana tunanin watakila guda uku ma in an tattara za a sai da su bai kai ɗaya bisa ukun kuɗin gyaran wannan guda ɗaya ba. To saboda haka kaga abubuwa ne ba a ɗauki cewa dukiyar talaka ta zamanto amana ba. Shi wannan harkar matatan man fetur, ka fuskanta ko, in baka manta ba, shi tsohon shugaban kasa mai girma Malam Muhammadu Buhari ai shi ya alkawari cewa kafin ya shigo, in ya shigo gabaki ɗaya zai tasar da guda hudun nan, sannan duk waɗanda muke da su on the ground, sannan duk shekara kuma zai dinga gyara guda ɗaya har Najeriya ta fita daga cikin halin da muke ciki. To abin da zai baka mamaki, Haji Muzammil, yanzu wannan matata ta Dangote da kuma ma wannan magana da Bello Basi da ike cewa yanzu issue ɗin equalization a harkar kuɗin sai da mai, an fancakali da wannan cewa za mu dinga siyan man fetur a farashi iri ɗaya da kudu da arewa da ragowar ɓangarorin Najeriya. To shi kansa in ɗan arewa ya haɗu da wannan musibar cewa man fetur ba zai dinga siyansa daidai da ragowar ɓangarorin Najeriya ba. To ka gane ko? To shi ma a naza wani mataki ne na a cutar da al'umma. Kasancewar har yanzu Najeriya gabaki ɗayanta is connected to pipelines. Saboda haka kaga inda gaske ake yi, ita kanta wannan refinery ɗin Dangote, ka fuskanta ko, crude oil ɗin ta ƙasa ya kamata a tura mata. Ka fuskanta ko? Ba zancen cewa jiragen ruwa su zo ba. Duk inda in an yi refining ɗin man fetur kamata yi shi ma a ta pipeline za a turo shi. Ka fuskanta ko? To saboda haka zancen cewa za a dinga biyan wani kuɗin dako, wannan kuɗin dako da ake biya cewa shi zai bambanta farashi tsakanin kudu da arewa ba komai ba ne almundahana.
Shi sai dai shimfiɗa bayi ɗin wannan ya fi tsada tunda akwai nisa ko?
Ai already yana nan.
Akwai shi ma.
Duk suna ai gaba ɗayan Najeriya is connected.
To me yasa ba aiki da shi?
Shi pipeline na crude oil, ka gane, guda ɗaya ne na extract voice, shi yake tasowa ya shiga Warri, ka gane, ya shiga Port Harcourt, sannan ya taho Kaduna.
To akwai shi ɗin kenan.
A'a, ka gane wani abu yanzu misali bari ka gane, a'a, A'a, ba abin da kamar yake faɗa yanzu, crude oil da aka dinga kawo Dangote ai a jirgin ruwa aka dinga ɗauko shi.
Ai, ni ina maganar refined mai.
Abin da barista yake faɗa, ko ba gane ba, a tsari na tattalin arziki da kuma tsari da ƙasashe kana sourcing ɗin masana'antar ka inda wannan raw material yake. Misali ai a Lagos ta zama oil producing state, ya kamata a ce akwai rijiyar da yake tapping, ba ɗauko ake ba. Kuma ya kamata ma tun farko rijiyoyin mai ne misali za su ba Dangote refinery crude oil din misali kenan. Amma duk waɗannan abubuwa, ka gane, it is a deliberate policy, ka gane, na exploiting din, ka gane, economy din Najeriya.
Shine abin da barista yake faɗa tun ɗazu.
Wani exploiting din, ka gane, dan Najeriya, ka gane, because yanzu ina faɗa maka Muzammil, dan Najeriya, na rantse maka da wanda rena hake hannunsa shure shure mutuwa ki. Yau da nake faɗa maka kafin shigo studio ɗin nan, yau abin da ake sai da wake, ka gane, kwanan wake naira 2,300. To saboda haka abubuwa ne da shi misali shugaban kasa ya kamata ya fara zama, ka gane, yana dawo abin da ake cewa grassroots, ka gane, yau wasu abin nan.
Subhanallah. Ƙasa.
Amma duk abin da zai ji da sarewa da busa da kiɗa, ka gane, na turawan nan, to in ba a yi wasa ba, ka gane, grounding ɗin ƙasar za su.
To Allah ya kyauta. Barista, bara mu koma sauran batun ko?
Batun wannan, ka gane, gyare-gyaren matatun man fetur din, in baka manta ba akan teburin nan na faɗi wata magana da shi Obasanjo ita ba faɗa cewa ya yi magana da highest echelon ɗin su masu Shell akan cewa su zo su sa hannun jari akan harkar refineries ɗin Najeriya sanda yana shugaban ƙasa. Masu Shell suka gaya ma ba za su yi ba. Saboda me? Saboda harka ce wacce take a lalace, cin hanci da rashawa, sata, insecurity da makamancin haka. To saboda haka kaga idan gwamnati tana da mafarkin cewa waɗannan abubuwan gyaruwarsu ba mai gyaruwa ba ce, ka fuskanta ko, to aiko kamata iya a ce gabaki ɗaya a yi disbanding ɗinsu a samo waɗanda za su yi aiki na gari.
Honorable, ana tsaka da wannan batu sai muka ji shi wannan kamfanin Shell ɗin da barista yake faɗa ya ba da sanarwar cewa duk harkokinsa na Najeriya zai sayar da su. Honorable.
Kasuwancinsa ko harkokinsa na kan tsandauri, ba na cikin teku ba.
To me hakan yake nufi kenan?
Yawwa, Allah ya maka albarka.
Yawwa.
A nan na faɗa maka kamfanin Shell shi ya fara zuwa Najeriya ya fara haƙo mai. Ka gane, duk ribar da kake sani ba irin dukiyar da bai ɗiba a ƙasar nan ba kuma yake ɗiba. Ina faɗa maka Muzammil, kamfanonin na Shell har yanzu ɗiban man da suke a Najeriya ba wanda ya san iya abin da suke haƙowa, ba wanda ya san iya abin da suke ɗiba. Abin da ya auna, ka gane, misali irin 'yan ta'adda.
Ka gane, wanda suke fasa musu bututun pipe, ka gane, suke ɗiban crude oil ɗin nan, yanzu suna gani su instead of misali da za su cinye du, ka gane abin da nake nufi, cinye du, cinye du. To yanzu misali shi waɗannan 'yan ta'adda suna samu, ka gane, a cikin 100% maybe suna samun kashi 5, maybe kashi 10. To ka san duk duniya ba wanda ya kai bature bakin ciki, duk duniya ba wanda ya kai bature hasada. Shi arzikin kaga ɗin Najeriya ne, amma wannan da ake ɗiba ɗin kashi 1, kashi 2 ɗin, ka gane, shi yake bakin ciki. Saboda haka in ka duba wannan satin akwai shi GOC, ka gane, wanda aka bashi intelligence report, wani major general ɗan Kano ne, I think Jamal Abdulsalam, wanda ya shiga wani kurmin daji. Da ya shiga dajin nan, abin da ya samu reservoir inda aka tara crude oil, sai da ya samu lita miliyan 3.
An ajiye tamboye.
Lita miliyan 3 suna tace ta.
Su waye?
Locally, su 'yan ƙasa misali. Ka gane?
Wanda suka sata.
Eh, wanda suka sata 3 million liters ga ta nan confirm.
Subhanallah.
Da ya je misali kenan. Saboda haka bari su ɗauki operation ɗinsu, za su ci gaba da harkar su a abin da muke cewa offshore, shine cikin teku. Cikin tekun nan na faɗa maka ba wanda ya san Me suke ɗiba, ka gane, na crude oil, ba wanda ya san abin da suke ɗiba na gas.
Me ake haka?
Saboda haka su wannan bari ma su season wannan operation ɗin, ko ba gane ba, su ci gaba da ɗibar wancan dukiya. Ka gane? To duk zance ne. Yanzu kuma bari ka gane ba, dama assets ɗin su ne. Kar ka manta haka za su zo kuma yanzu za su sai da operation ɗin, za su zo sai da shi riba kan riba. Ka gane? Najeriya ba ta samu amfana da komai ba. Akwai scandal da aka yi lokacin Buhari. Saboda Badakala wanda ina faɗa maka a ka'idar duk waɗannan assets ɗin suka tashi sayarwa ya kamata su dawo da Najeriya ko NNPC, ka gane, sannan in ba ta so sayar da wani.
Badakala.
Amma sai gashi an kawo shugaban ƙasa Buhari ya rattaba hannu, ka gane, akwai rijiya ta Exxon Mobil, ka gane, aka zo aka sayar da wani kamfani. Akwai shi ED ko kuma chief CEO na upstream, wani Komolafe, shi ya tada bala'i a jarida, ya dinga bala'i sai da aka yi reversing wannan a decision din. So abubuwa ne na faɗa maka na Najeriya sun riga sun kasance, ka gane, saboda su masu madafin iko, shugabanni, al'amuran, ka gane, wanda su ne turaku wanda suke raya ƙasar ba ta gaban su. Yanzu misali na faɗa maka fara ba daidai ake sata. Yanzu an sa a budget ɗinmu, nawa aka saka?
Nawa aka sa?
Za mu haƙo ganga miliyan 1.800 daily crude oil production ɗin wanda za mu sayar a financing budget. Amma wannan kowa san ba za ta samu ba saboda waɗancan 'yan ta'addar da aka bar suna cin karensu babu baka, da 'yan ta'adda, ko ba gane ba, masu lasisi da 'yan ta'adda marasa lasisi su suka haɗu, ko ba gane ba, suke ƙasar, ina faɗa maka, oil industry ɗin Najeriya, Muzammil.
Barista Amanala yana ganin cewa shi wannan kamfani na Shell da yake cewa zai daina kasuwancinsa na tsandauri, kamar ya sake tattarawa ne ya koma inda Roman yake cikin teku, zai mai da hankalinsa saboda nan wala Allah ko ba riba ko na
Ka san yanzu waɗannan kamfanin na wannan 'yan dabar, a'a, waɗannan 'yan dabar na Niger Delta, wannan Tompolo, ka fuskanta ko, ta satan digiri suna ƙoƙarin hana yadda ake satan mai, a musamman na dan tsaurin ƙasa da abubuwa da leakages ɗin da ake samu na satan man fetur da ragowa wasu abubuwa.
Na haƙo mai.
To almuhimmu dai abin da za mu yi la'akari da shi a wannan kadarorinta da Shell take cewa za ta siyar. Ka gane ko, ya ƙara dawowa magana ta na kuɗin da aka bayar na gyaran wannan refinery ta Port Harcourt. Dala biliyan 1 da miliyan 500 kuɗin gyara.
Da dala miliyan
To ita kuma yanzu Shell, ka gane ko, kuɗin da take buƙata ma da za ta sai da duk waɗannan kadarorin dala biliyan 1 ne da miliyan 300. Ka fuskanta ko, first payment kenan, sannan gaba za a zo a ƙara biyan ta dala biliyan 1 da miliyan 100. To kaga kuɗin da aka bayar na wannan gyaran matatar fetur ta Port Harcourt wacce bata gyaru ba, ka fuskanta ko, ya girmi duk kuɗin da Biyan farko da Shell take buƙata.
Biyan farko. Take
Shi isa nake daɗa mai tabbatar ba cewa wannan kuɗin da aka
To kana nufin Najeriya wai ta mallaki Shell ɗin kake nufi kenan?
Why not?
Me yasa hakan ba za ta faru?
Ai ba mallaka za ta yi ba. Ina faɗa maka a part of the agreement, barista is a lawyer.
Eh.
Ina faɗa maka part of the agreement da aka yi masu hankali na da. Ka gane, ba masu barayi masu son zuciya ba, ko ba gane ba, masu almanda da kishin ƙasa. It's part of the clause na agreement. Da in kuka zo sai da waɗannan assets, ai kayan mu ne, rijiyoyin mu ne, namu ne. Saboda haka abin da ake cewa force abin A'a, ku A'a, akwai abin da ake faɗa su barista wanda za ku fara ta yi wa talla ya saya ita ce NNPC.
Ku dawo mana da kayan mu? First come, first serve.
Ka gane, kamar ana baka example yanzu.
Na gida. Kamar za ka sai da fili ne, makocinka za ka
Makocinka yawa. To Exxon Mobil ai shi na faɗa maka da maka kwanan nan sai aka ci kuyoyi wanda NNPC ya kamata a yi nan.
BOT in ji ba.
Wanda ya kamata a fara yi wa NNPC, amma sai suka je suka sayarwa da wani kamfani, shi kuma Muhammadu Buhari ya je ba da approval, wanda ina faɗa maka shi wannan kwamala.
To saboda haka ni a iya fahimta ta Emefiele ko kuma ni bana kan mazhabar Buhari. Mazhabarsa shine na kusa da shi in dai za a zarge shi, duk irin zargin da za ka yi wa makusancinsa to ba gaskiya ba ne. Ka gane ko? Kuma zargi ga shugaba da ya su nagari, duk sanda ake zargi bincika ake. Ba za a ce an zargi Ne ka ce kawai ka wanke shi kai tsaye ba, ko kuma a matsayinka na shugaba, shi ba dan sanda ba ne, shi ba DSS ba ne, baya bincike. Ka gane ko? In aka zargi mutum, kamata yayi ka sako hukumomin bincike, ka ce su je su yi bincike. Idan ba a samu mutumin nan da laifi ba, sai ka zo ka wanke shi. Haka dai a cikin rahoton, ni da na fara karanta rahoton mara ne ya ɓaci na ajiye shi, Muzammil, saboda babu wata magana karɓaɓɓiya.
Babu substance ai.
Ka gane, wata magana da zaka karɓe ta in dai kana bibiyar yadda ƙasar nan take, babu wata magana da zaka karɓe ta a cikin littafin. Maganganu ne kawai waɗanda ga baki ɗaya ma zaka ce wanda ya yi su kamar ma yana mulkin Najeriya ne, amma bai san halin da yake faruwa a cikin Najeriya ba, Muzammil. Shine a taƙaice.
Honorable, kai ma ba za ka yi Buhari uzuri ba akan wani abu?
To kaga abin da shi Buhari yayi, kamar yadda ƙarina yake faɗa, ya kamata ya kama bakinsa ya shiru, ka gane, ya koma ga Allah ya ta istighfari, ka gane, ko watakila zai samu rahama ta Ubangiji, ko ba gane ba.
Kowa ma watakila yake a wannan.
A'a, baka gane ba. Ai mutumin da ka zo, ka gane, kamar ki mutum ka jefa su cikin bala'i, ka tsaya ta ƙasarka, ka talauta ƙasarka, ka ɗaure wa 'yan ta'addar tattalin arziki, kowa ya ci karansa
A ba hujja, honorable, a ce an ɗaure musu, an tsaya musu.
To ai ƙwarai da gaske.
In baka ce an tsaya musu kamar dan su aka zaɓe
Bari faɗa maka misali, mutumin da ka zo ka ce ana bashi umarni FL akan takarda yana fitar da billions of dollars, ka zo ka bashi, kai ka faɗa da bakinka, ka gane, ka zo ka bashi, ko ba gane ba, wanda ya ba da takardan nan, Jonathan ya ce a fito da kuɗi.
Basa.
Kwamar Bello Basi Fagge, mun yi magana akan Shell ɗin nan da yawa, kana da abun faɗa ko mu ɗora? To dama nake so in jawo ka batu na gaba. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya maganta kan Emefiele da ake ta dambarwa a kansa, tun daga wata tashin tashina ma da ta taso, mai bincike a CBN ya gano bankin, wani banki ne ma, honorable, aka ce na Emefiele ne? Honorable, yanzu ka faɗa mana.
Shi ne Titan Trust Bank wanda suka sai Union Bank. Na faɗa maka Titan Trust Bank ɗin nan branch ɗin biyu, Mozambique, daga Lagos, ka gane, sai Abuja. Kamar yadda nake faɗa maka a wannan fili, nake ce abin dariya, duk duniya, ka gane, amfanin security agencies ne ma. Ya za a ce banki mai branch biyu ya zo ya haɗa banki mai sama da shekara 100 wanda yake da assets, ka gane, assets ɗinsa, Kadarorinsa is over 10 billion US dollars.
Kadarori. Duk aka siyan masa.
Da aka sayan musu.
Shi tsohon gwamnan banki.
Shi tsohon Banki.
Emefiele. To ana ta zargin kwamar wannan badakala take faruwa, ana ta alakanta ta da shi Emefiele yayi kaza ya kaza, ga bayanai suna ta ƙara fitowa. An zargi cewa Muhammadu Buhari ne ya sake da shi bayan ya sauka, kuma da kansa ya taɓa ce masa bai yarda da shi ba, kuma ya sake da shi. To Buhari ya ce akwai dalilin da ya sa ya ƙi sauke shi daga shugabancin bankin ƙasa, kuma ka ce ka karanta wannan labari.
To Muzammil, ai idan ka karanta rahoton zaka sha mamaki matuƙa da gaske, dan sai da na fara tunanin ni ban san alaƙar da take tsakanin Buhari da Emefiele ba, kamar akwai wata dangantaka mai ƙwari a tsakaninsu, saboda a cikin rahoton na lura ya yi ƙoƙari matuƙar gaske wajen ya ga ya wanke shi Emefiele.
Shi Buhari.
Shi Buhari, saboda yana bayanin cewa fa shi wannan bawan Allah Emefiele shine ya ƙirƙiro canjin kuɗi wanda ya taimaka wa ƙasar nan matuƙar gaske, musamman wajen samar da sahihin zaɓe, in ji shi Buhari, musamman wajen samar da sahihin zaɓe. Canjin kuɗin da ya kassara mutane fa yake maganar ya taimaki ƙasar nan matuƙar gaske, wai musamman wajen samar da sahihin zaɓe. Kuma majority waɗanda suke sukar wannan canjin kuɗin mutane ne waɗanda suka tara kuɗi, ba wai talakawa ba. Kaga abin da ya bayyana a zahiri, mu talakawa muke gani a bakin banki suka sha baƙar wahala, suka sha baƙar masifa. Ba mu taɓa ganin wani mai kuɗi a garin nan ya fito bakin layi ko bakin banki yana shan wahalar masifar nan ba. Amma a cikin bayaninsa abin da yake bayani cewa irin abin bai shafi talaka ba, masu kuɗi abin ya shafa. Kaga wanda ba haka ba ne, duk ɗan Najeriya ya sani. Sannan yake cewa ya same shi ne akan kujerarsa, shi Emefiele ya shigo ya same shi akan ofis, sannan kuma babu wani dalili da zai sa ya cire shi daga kan kujerarsa. Ba zai dogara ina zuwa Eh mana, ka gane ko?
Misali ya cire Sambo da
A'a, ai kan ma a zo nan, ai shi Sambo da Suki, ka gane, za a iya cewa, bari in mai lauya a nan, za a iya cewa Sambo da Suki ai political appointee ne, ka gane ko? Shi kuma Shi kuma wannan mukami ne wanda yake da lokaci.
Muƙamin siyasa ne.
Saboda haka sai yake bayani cewa wai ba zai yi amfani da hearsay wajen Jita-jita wajen cire
Jita-jita. Duk labarin Emefiele yana so ya ce kenan jita-jita ce.
Ka gane ko? Duk jita-jita ne. Kaga dai mutumin da hukumar DSS za ta mai zargi manya-manya guda biyu. Zargi na farko shine ɗaurewa ta'addanci gindi. Zargi na biyu shine zargin cin hanci da rashawa. Ka gane ko? Waɗannan abubuwan su ne
Da yi wa tattalin arziki zagon ƙasa.
Su ne manya-manyan jigon abubuwan da ya gallabi ƙasar nan tun daga lokacin da aka yi Najeriya har kawo yanzu. Amma bawan Allah nan, saboda ƙarfin iko da yake da shi a wannan lokacin, sojoji yasa suka rinka bin shi, aka hana hukumar DSS kama shi, haka suka hakura ba su kama shi ba. Shin shugaba Muhammadu Buhari yana so ya ce mana DSS zargin da suka yi a lokacin nan hearsay ne? Idan fa a mazhabin Buhari, a irin kariyar da yake ba wa waɗanda yake ƙauna a gwamnatinsa, yana nuna cewa Babu wani mutum da za a taɓa kamawa da laifi a duniya, saboda shi a wajensa zargi ba gaskiya bane. Kuma a duk duniya zargi abun bincike ne. Inda ba a gamsuwa da zargi wani rabul da ba za a taɓa kama mai laifi ba. Daga zargi ake yin bincike a gano mai laifi. Saboda haka duk shugaban da zai ce maka wai idan ka zo ka ce wane ko makusancinsa ya aikata laifi, ya ce wai kawo min hujja, zargi ne da sauransu, to bai yi niyyar bincika ba. Shi bai zargi mutane a baya ba, ai ya zargi mutane a baya, sai a ce shi ba abin da yake duk shugabannin baya shari ya musu, duk abin da ya faɗa a kansu dukkan documentary ya sai ne. Ka gane ko? Saboda haka shugaba na gari shine in aka ce wane ya aikata laifi, za ka yi naɗa kwamiti ka ce a bincika. In aka bincika, ka fito da rahoton binciken a nuna wa duniya cewa wannan abin da aka yi zargi ne na ƙarya bayan bincike. Amma ba za a zargi makusancinka ba ka ce wai documentary hearsay ne, sannan kuma ka ƙi bincikarsa ka ƙyale shi akan kujera ba. Wannan ba daidai ba ne. Sannan magana ta uku, Muzammil yake cewa ya gamsu kuma ya sa ido matuƙar gaske da waɗanda suke aiki a ƙarƙashinsa. Muzammil, ba a taɓa shugaban da aka nuna wa makusantansa hannu yatsa ba irin shugaba Muhammadu Buhari. Kuma waɗannan bayanin, ni da zan ba shugaba Muhammadu Buhari shawara shine duk irin waɗannan bayanan a yanzu ya kama bakinsa ya shiru, saboda babu wani tasiri da za su yi a wajen al'ummar Najeriya. Za su ci gaba da kakkaɓan masa da ragowar mutuncinsa a wajen waɗanda yake da mutunci a idonsu. Ka gane ko? Sannan kuma za su ci gaba da masa baƙin fenti a wajen waɗanda suka bibiyi yadda ya gudanar da shugabanci irin. Ka gane ko? Maganganu ne da inda zai ji shawara ya koma gefe ya zauna, amma irin waɗannan maganganun sai yana fama wa 'yan Najeriya ciwo. Muzammil, a tarihin duniya ban taɓa ganin mutumin da aka zarga da satar kuɗi na fitar hankali irin Emefiele ba. Ban taɓa gani ba. Ban taɓa gani ba.
Duk bincikenka.
Da shi da Diezani.
Duka Muzammil. Ka gane ko? Ai ko Diezani, idan ka kalli irin zargin da aka yi wa Emefiele bai kai na Diezani ba, sai dai a ce ita ce ta biyu. Ka gane ko? Amma wannan mutumin Muzammil, wannan bawan Allah, wai shi shugaba Muhammadu Buhari yake fitowa yake ƙoƙarin nuna cewa mutumin kirki ne, yake ƙoƙarin wankewa. Ina ganin irin waɗannan abubuwan ba su kamata ba. Kuma matsalar canjin kuɗi da aka ce masa masu kuɗi ne suka sha wahala ba gaskiya ba ne. Ba wani mai kuɗi da ya sha wahalar canjin kuɗi, suna gida. Ko a cikin masu kuɗin Kano kaga wani a layin banki? Duk waɗanda muka gani suna fafutuka suna shan wahala talakawa ne. Amma kuma wai yana ɗaya daga cikin abin da zai yaba wa Emefiele.
To su masu kuɗin me suka yi masa ma da za a ce sun sha wahala?
Minti ɗaya, sauraron makaji, sauraron makaji. Yana ɗaya daga cikin abin da yake yaba wa Emefiele cewa fa wannan bawan Allah dan ya Yes, dan ya nuna ma mutumin kirki ne fa, shine fa ya kirkiro canjin kuɗi.
Ya yi ba wa Emefiele a rahoton.
Abin da yake cewa shine ya kirkiro canjin kuɗi wanda ya taimaki ƙasar nan musamman wajen samar da sahihin zaɓe. Ka gane ko?
Kenan ta tabbata zargin da aka yi shi Buhari bai san an yi canjin kuɗin ba kenan.
Wanne? A'a, wannan zargi a shi a bayaninsa ya sani, tunda ya ce shi ya kirkiro, kaga ya zo ya gaya masa. Ka gane ko? To saboda haka ni a iya fahimta ta Emefiele ko kuma ni bana kan mazhabar Buhari. Mazhabarsa shine na kusa da shi in dai za a zarge shi, duk irin zargin da za ka yi wa makusancinsa to ba gaskiya ba ne. Ka gane ko? Kuma zargi ga shugaba da ya su nagari, duk sanda ake zargi bincika ake. Ba za a ce an zargi wani ka ce kawai ka wanke shi kai tsaye ba. Ko kuma a matsayinka na shugaba, shi ba dan sanda ba ne, shi ba DSS ba ne, baya bincike. Ka gane ko? In aka zargi mutum kamata yayi ka sako hukumomin bincike ka ce su je su yi bincike. Idan ba a samu mutumin nan da laifi ba sai ka zo ka wanke shi. Haka dai a cikin rahoton, ni da na fara karanta rahoton mara ne ya ɓaci na ajiye shi Muzammil, saboda babu wata magana karɓaɓɓiya.
Babu substance ai.
Ka gane, wata magana da zaka karɓe ta in dai kana bibiyar yadda ƙasar nan take, babu wata magana da zaka karɓe ta a cikin littafin.
Babu ita.
Maganganu ne kawai waɗanda ga baki ɗaya ma zaka ce wanda ya yi su kamar ma yana mulkin Najeriya ne amma bai san halin da yake faruwa a cikin Najeriya ba Muzammil. Shine a taƙaice.
Honorable, kai ma ba za ka yi Buhari uzuri ba akan wani abu?
To kaga abin da shi Buhari yayi, kamar yadda ƙanina yake faɗa, ya kamata ya kama bakinsa ya shiru. Ka gane, ya koma ga Allah ya ta istighfari. Ka gane, ko watakila zai samu rahama ta Ubangiji, ko ba gane ba.
Kowa ma watakila yake a wannan.
A'a, baka gane ba. Ai mutumin da ka zo, ka gane, kamar ki mutum ka jefa su cikin bala'i, ka tsaya ta ƙasarka, ka talauta ƙasarka, ka ɗaure wa 'yan ta'addar tattalin arziki, kowa ya ci karansa babu baka.
A ba hujja honorable, a ce an ɗaure musu, an tsaya musu.
Ai akwai ina to ai ƙwarai da gaske.
In baka ce an tsaya musu kamar dan su aka zaɓe shi.
To bari faɗa maka misali, mutumin da ka zo ka ce ana bashi umarni FL akan takarda yana fitar da billions of dollars, ka zo ka bashi, kai ka faɗa da bakinka, ka gane, ka zo ka bashi, ko ba gane ba, wanda ya ba da takardan nan Jonathan ya ce a fito da kuɗi daga CBN, ba ka gane.
To ai sorry ma na dan manta ma, a waɗanda suke faɗar shaci faɗin har da shi ma kenan. Ka gane, tunda ya ce shaci faɗa ake faɗa akan ba zai yarda da shaci faɗi wajen ya cire mutum ba.
Shi ba.
Kaga shaci faɗa a wajensa muka fara ji kenan. Ko ba haka ba?
Ka gane? Saboda haka mutumin nan ya zo aka bashi umarni ya fito da kuɗi akan takarda, aka ba wanda aka ce je ka ɗan aike ka karɓa, amma ɗan aiken da aka ce ya je ya karɓi wannan kuɗin shine da laifi, wanda ya ba da kuɗin shi bai laifi ba, ko ba gane ba.
Saboda haka gwamnati ce na faɗa maka tun da ake a duniya babu gwamnati wanda duk wanda ya cafi wannan gwamnatin ya yi ruwa ya yi makarbiya aka gudanar da shi gwamnatin ya ci karansa babu baka irin gwamnatin Muhammadu Buhari. Duk wanda aka bashi wani ɓangare a gwamnatin Muhammadu Buhari a shekara 8, kowa abin da ya ga dama yayi, kuma kai komi ba komi haka aka yi a shekara 8 ɗin nan. Da kuma bayan shekara 8, tunda bayan ya tafi Tinubu sai daga bayan wata 1, 2, 3, 4 sai kwanan nan ma ya fara cire waɗansu. Ka gane, sai da suka yi kusan shekara 8.5 suna kassara ɗan Najeriya, suna wulaƙanta ɗan ƙasa, suna wulaƙanta ƙasar.
Sun yi aikin da aka ba su daidai yadda za su iya dai.
Babu aikin, ina faɗa maka babu aiki guda ɗaya, na rantse maka da wanda raina yake hannunsa, guda ɗaya na alheri.
Honorable.
Ka gane?
Wannan rantsuwa haka.
Wallahi tallahi babu shi wanda ya shuka alheri ya kawo ƙasar nan alheri. Ka gane, guda ɗaya a gwamnatin Buhari, ka faɗa mun shi, ka faɗa mun dan Muhammadu Rasulullahi, ka faɗa mun guda ɗaya.
Da ayyukan da ake suke cewa Honorable, dan ka san bana cikin gwamnatin ne?
In a'a, ai dan jarida kai kullum ina faɗa maka, don't limit yourself, you should
Ina tashar jirgin ƙasa da aka yi a Lagos wanda ku kuka faɗa da bakin ku, jirgin ƙasa mutum 6,000 yake ɗauka a lokaci da ku kuka faɗi wannan, honorable.
tashar bari faɗa maka, bari yanzu bari faɗa, a'a, ni ban ce maka ba. Abin da nake ba wani zancen 6,000, abin da nake faɗa maka har yanzu baka gane watan dynamics da kuma tsarin tattalin arziki, kuma mahukuntan mu ba su gane ba. Shi jirgin ƙasa abu ne na jin kai. Nawa ne ticket ɗin? ₦5,000 ne, Muzammil, tikitin jirgi. Ka gane, wanda ya kamata ka ba da ₦50 ka hau, kana biyan ₦5,000 yanzu. Kuma ba yadda za a yi jirgin ƙasa ba biyan kansa bashi ne, Muzammil. Bashin nan yanzu ba abin tiriliyan 88 ce yanzu a kanka.
Ba kwa kallon sa a matsayin abin alherin da
Ka gane, har yanzu kuɗin ruwa kake biya ba uwa kuɗin ba, Muzammil. Ka gane quantum of bala'in da ƙasar nan take ciki.
girman
A yau da nake maka zance, Muzammil, dala is 1350 naira to a dollar.
600, 1600.
Nawa?
A dalar ba ta kai ba.
Wallahi tallahi dan wafa ne je i gaya min. Yace
A yau nake faɗa maka.
Ta sauka to ina ji ta kuma.
Yau ina faɗa maka 1360 wace irin ƙasa ce? Yanzu nake faɗa maka Libya, yanzu nake faɗa maka Ethiopia, yanzu nake faɗa maka Cuba. Ina faɗa maka duk as a result of fallout, ko ba gane ba, da Muhammadu Buhari mata da wannan MFL. Ka gane, da abin da suka yi wa ƙasar nan. Ka gane, amma wai yau shi yake zuwa ya ɗaure wa wannan ya ce wai shi bai samu hujja ba. Kamar yadda an faɗa, DSS ɗinka yau DSS ɗinka su fito da hujja.
Shi wannan Emefiele da yake hannu ake bincikarsa.
Saboda ina faɗa maka in dai ƙasa tana gaban shugaba, na faɗa maka kullum ya kamata ya karya da abu guda uku. Na farko abin da zai karya da shi shine tsaron ƙasar. Ka gane, da kuma tsaron rayuka da dukiyar ɗan ƙasar nan. Na biyun su ina faɗa maka shine tattalin arzikin ka. These are the two things. Me ƙasa ta take ciki? Na sai da mai na, me benchmark ɗin crude oil, me benchmark ɗin dollar ɗina? Tambo da shi wanda MFL ɗin ya zo ya dollarizing ɗin a dollar. Sai da suka mai gas ɗin mu ne fa, kayan mu ne, dukiyar mu ne. Gas ɗin da ake hako da shi a bawa gidajen wutan mu, ka gane, aka mai da shi into dollars. Duk abin da za a ce je ka kuɗin wuta yanzu da ake cajin ka is based on dollars. Duk abin da ka sani haka ya dollarizing ɗin account ɗin mu shi MFL.
Emefiele.
Kaga kana nufin yawa yawa dola saboda sannan za su biya 'yan kasuwa kai.
Ya mai da duk abin da za a biya sai ka an canja shi zuwa dala sannan za a biya gwamnati. Sannan za su biya yanzu.
Ai sun riga sun sai da komi, sun ce fanar da komi. Da ni da kai, ko ba gane ba, da 'ya'yanmu yanzu da wanda za su zo, ai we are in bondage, slavery muke, bauta muke, ko ba gane ba. Bauta kuma na faɗa maka wanda a zamanin dama, ko ba gane ba, da kuma zamanin yanzu ba a taɓa bauta irin wanda yanzu ɗan Najeriya ke cikin ta ba, Muzammil.
To bara mu je ga barista.
Kuma Muzammil, minti ɗaya. Ni na ɗauka da ya zo zai faɗo manya-manyan aikin gwamnan babban banki kamar irin su daidaita kuɗin ƙasa, kamar samarwa da kuɗin asusun waje wanda bankin asusu foreign reserve na waje da sauransu, ka gane ko, da kuma rage inflation a cikin ƙasa.
Foreign reserve da ake cewa.
Na ɗauka da shi zai yabi Emefiele. Sai ya rinka yaban Emefiele da abubuwan da aka rinka nuna wa Emefiele ya tsada shi akai.
Ya yi abin kirki ne a wannan ɓangaren da kake so a yabe shi?
Kaga a'a, misali ai kamata ya zo ya gaya mana cewa tunda Emefiele ya hau kan mulki,
Mutumin da
Honorable, ai tambaya ne.
ka gane ko, kaga minti ɗaya bayan wannan ma honorable, wannan tsarin multiple exchange rates ai a lokacin Emefiele muka san shi, a ba da wani boundary tsakanin official rate da parallel market, mun taɓa ganin irin wannan ba, kuma tsari ne na zalunci, duk kowa ya sani a wannan.
ya yashi asusun gida da na waje
Babu abin da ya cutar da ƙasar nan irin wannan multiple exchange rate ɗin nan wanda ba a taɓa yin sa ba a ƙasa. A ni ban taɓa jin wata ƙasa da take irin wannan ba. Parallel market ya dinka official rate, ba haka ba ne, ka gane ko?
wanda ya ninka official rate
Amma ba ma abin yaban ne, ka gane, ba daidai ba ne ya fito yana irin wannan magana.
Ba barista, za ka yi wa Buhari uzuri akan yabon da yau Emefiele, yana ga bai ga dalilin da za a sa ya tsige shi a wancan lokacin.
To ai kaga idan ka yi la'akari da shi tsohon shugaban ƙasa, ana zaɓarsa shugaban ƙasa da izo duk mutanen da Jonathan ya naɗa sai i awon gaba da su. Wasu da suka taɓa ɓatawa da shi a siyasance bai ƙyale su sun koma cikin iyalinsu sun yi bacci ba, kurkuku suka tafi, kamar Sambo Dasuki. Ka fuskanta ko? Wasu da ike da wani takun saƙa na siyasa kamar su Malam Ibrahim Shekarau. Ka fuskanta ko? Wanda kuɗi aka ba su na kamfen, wanda shi malam ma cewa ibe ga kuɗin ba, an ƙirga kuɗin a gidansa, duk sai da aka kama su aka kai su EFCC, Daga ƙarshe aka kai su kurkuku, kotu ta zo ta wanke su. Amma tare da cewa shi Buhari ya yi magana akan Emefiele cewa Emefiele lalataccen mutum ne da bai yadda da bin due process ba, a takardar tsire sai i rubuta ma kuɗi a fita da kuɗin 'yan Najeriya.
Bin ka'ida.
'Yan Najeriya sun zata cewa ana zaɓar Buhari ƙarshen era ɗin Emefiele ta zo. Amma da aka zaɓe shi aka zo tiriyan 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 aka ci gaba da tafiya da Emefiele. Shi kuma i ci gaba da azurta abokai, 'yan uwa da iyalin tsohon shugaban ƙasa Buhari da dala, i ba su dala a canji mai arha, 'yan Najeriya su sha wahalar talauci, masifa da kaka na kayi.
Kuma kar ka manta, kuma barista wannan
Aka ci gaba da shi har ya ƙarasa shekara 5 ɗinsa da Jonathan ya naɗa shi. Sanda aka zaɓi Buhari tenuwarsa ta ƙare. Dama ka san an naɗa Emefiele ne a 2014 bacin an cire sarkin Kano na 14 Muhammadu Sanusi. Ka fuskanta ko? To da aka naɗa Emefiele 2014, 2019 da ta zo tenuwarsa ya yi shekara 5. Buhari da aka fara ƙara zaɓarsa, ka gane ko?
ba a taɓa shi ne appointment ɗinsa,
Emefiele ne mutum na farko da ifara maiwa da mukaminsa.
da aka mai mashi da mukaminsa.
Saboda me? Saboda Emefiele yana wadata 'yan kabal da dala Amurka. 'Yan Najeriya suna shan wahala, makusantan Buhari 'yan kabal suna arziki, 'ya'yansa da danginsa suna arziki, da wahalar 'yan Najeriya.
Ka san indirectly maganar da Sarki Sunusi ya yi misali, ai ita ta na so ta jawo cire shi.
Wace magana?
Maganar wannan dai harkar dala ɗin nan, ko ba gane ba, da waɗannan tsiraru wanda ko ba gane ba suka mai da gidan gwamnati gidansu, ko ba gane ba, suke zama suke kira Emefiele da waya, yana zuwa yana ba su wannan a daloli. Daga ƙarshen ƙarshe na faɗa maka ma centralizing aka yi, ka gane, duk NBDCs in za a ba su canji ta hannunsu yake biyowa.
To fa.
Ba irin zagin da ba a yi wa Gudaji Kazaure ba, da iban kaɗo almundahanar sata da ake zargin su Emefiele sun yi a CBN. Ka fuskanta ko?
Shi ma ita ce ta tafi da kujerarsa ai.
Shi Gudaji Kazaure?
Shi ƙwarai da gaske.
Ta yaya?
Aka hana shi primary election.
Aka hana shi ma takara ma kwata-kwata.
Eh.
Primary election aka ƙi ba shi dama ya abun nan.
Aka hana shi. Kwarai da gaske.
Ka gane ko? To idan ka tsaya ka kalla banda wannan inda zargi i girmama cewa Emefiele ya jika makoshin makusantan tsohon shugaban ƙasa da dala Amurka, wanda har shi Gudaji Kazaure i fito i irin wannan babatu wanda daga wannan abin shi kansa i shiga cikin matsala a rayuwarsa ta siyasa. To DSS, ka gane ko, a tsarin Najeriya suna daga cikin mutanen da suke sun gwanance a iya bincike, kuma za ka ga zargin cin hanci ya yi karanci akan ma'aikatan hukumar DSS. Ka gane ko? Kalla ka ji cewa ana zargin wani daga cikinsu da karɓar na goro, ba ma sanin sa aka yi ba, ballantana ka kai musu na goron. Ka fuskanta ko? Amma mutanen nan, ka gane, shi shugaba Buhari shi ya ce yana bin due process. Duk abin da yake gaban shari'a ko makamancin haka yana bin due process. To sai suka gano cewa su a zargin su Emefiele ana zargin sa da ɗaukan nauyin 'yan ta'adda. 'Yan ta'adda terrorism ɗin da ake a Najeriya ba su specifying ɗin wani irin ta'addanci Emefiele yake ɗaukan nauyi ba. Satar mutane ce, Boko Haram ne, ko kuma harkar kashe-kashen su Nnamdi Kanu da su kuma a Sunday Igboho. Ba su faɗa ba. Sai suka tafi Federal High Court domin su samo oda. Sun san cewa idan suka kama shi ba odar kotu, to bincikensu ba zai je ko ina ba. Daga ƙarshe kotu ta hana wannan odar. Kullum na gaya ma shi mai girma tsohon shugaban ƙasa kullum yana yi wa kansa kirarin shi mai gaskiya da amana ne da tsantseni da tsoron Allah.
Wato duk da wannan shi ko Buhari bai ga dalilin cire shi ba.
Ka fuskanta ko?
Eh.
Bai ga dalilin cire shi ba. Ka fuskanta ko? Akan harkar canjin 'yan kuɗin 'yan Najeriya, ka gane ko, defense ke bashi ba ma wannan kariya ike bashi.
A taƙaice za mu iya cewa Buhari ya ba masa yake nan.
Ai ba ma wannan ba, ka san an sai APC form na tsayawa takara. Ka gane ko? Da na expression of interest, idan ka hada da form ɗin da kuma na gani ina so, naira miliyan 100 ne kuɗin 'yan Najeriya. Aka sai wa Emefiele form da zai tsaya takara. Ga guidelines da INEC ta bayar cewa duk wanda yake da riƙe da madafun iko kafin ya tsaya takara ya ajiye mukaminsa. Ka fuskanta ko? Yanzu dan Allah dan Annabi Buhari mai tsantseni, a ce wanda ka bawa babban gwamnan Central Bank, ya kamata a ce an sai ma form na naira miliyan 100, tsantsenin ka, gaskiyar ka, amanarka, ka tuntuɓi suwaye. Tunda ya cewa shi Emefiele bai faɗi suwaye suka sai masa ba, ka gane ko? Saboda haka magana da aka yi cewa to yanzu ka ƙyale mutumin da ike naɗaɗɗe wanda kuma amincin da ake da shi da Central Bank of Nigeria. Ka san ita Central Bank duk kayan INEC, duk kayan INEC da ballot papers da komai kayanta na aiki mai daraja Central Bank ake kaiwa ajiya. To wanda ike gadin Central Bank din, shugaban Central, shi ma ya tsunduma cikin
Takara.
takara. Kai ta ina kake da yakinin ba za a yi almundahana, ai compromising din waɗannan kayan aikin dan ya amfana?
Ai bai takarar ba a ƙarshe.
A'a, amma Wannan shi kansa expression of interest din, in ba dan gata da yake da shi a fadar gidan shugaban kasa
Laifi ne babba.
Laifi ne.
ba, ya kamata ya sauka.
Laifi ne ya kamata.
Ka fuskanta ko? To duk irin waɗannan abubuwan mai girma shugaban ƙasa soso da sabulu yake shawa, ina share man laifin da yake jikinsa.
Sai Allah ya kyauta.
Kuma shi da yake cewa tsohon shugaban ƙasa bai san talakawa ne suka wahala ba, masu kuɗi ne suka wahala. Dan Allah dan Annabi, waye ya gaya mar cewa wajibi ne a ƙarƙashin mulkinsa sai masu kuɗi sun sha wahala? Me suka yi masa?
Su masu kuɗin su ma?
To in mai kuɗi ya wahala, talaka ma ai ya wahala. Ka fuskanta ko? Kamar yanzu alal misali, kana cewa ka rusa masu arzikin jihar Kano, duk talakan da yake Kano ya rushe tare da su.
Allah ya kyauta.
Saboda in wata kaya ne commodity da ake siyarwa, a wajen mai kuɗi zaka je ka sara, kai talaka ka zo ka siyar.
Allah ya kyauta. Kwamar mun so mu karkare mu shiga batun ɓangare na bankin ƙasa da aka mai da shi jihar Legas, amma ga lokaci.
Wato a taƙaice ni abin da nake gani, Muzammil, akwai abubuwa da dama da shugaba ya rinka lura yana la'akari da su waɗanda za su samar da haɗin kan ƙasa, kuma shi ma ya samu kyakkyawan yanayi na gudanar da shugabanci a karan kansa. Ina ganin fito da irin waɗannan abubuwan a takun farko na gwamnatin Tinubu, yau a ɗauke kaza a kai Legas, gobe a yi kaza, jibi a yi kaza. Irin waɗannan abubuwan ba zai samar da yanayi mai daɗi shi karan kansa da zai gudanar da mulki ba. Kuma in irin haka ya ci gaba da faruwa, kamar za a iya ƙirƙirar siyasa ta ƙabilanci da yanki a cikin zukatan al'ummar Najeriya a daidai lokacin da ake buƙatar haɗin kan ƙasa. Irin waɗannan abubuwan ya zamana cewa an dadashe su daga zuciyar mutane. Muzammil, kasancewar Abuja a matsayin birnin tarayya shine adalci, ba ta wani yanki na ƙasar nan. Kowane ɗan Najeriya yana iya miƙa hannunsa ya kai ga ita komin nisansa. Amma idan ka ɗau wata dama muhimmiya wacce ta shafi ƙasa ka kai wani yanki na ƙasa, kai tsaye kana nuna yanki ba tare da kishin ƙasa ga baki ɗaya ba. Amma in kana Abuja, wanda yake gabasin Najeriya zai zo Abuja lokaci ɗaya, wanda yake yamma, wanda yake kudu, wanda yake arewa. An yi centralizing power ta mulki wanda shi ne ya kamata ya kasance a ƙasa da take da cakuɗe na ƙabilanci, na addini, na yare, na yanki da sauransu. Ka gane ko? To duk wani muhimmin waje wanda ya shafi gudanar da shugabanci na mulki kamata ya ce yana kusa da zuciyar gwamnati, saboda idan gwamnati tana da buƙatar a samu wani abu da yake da alaƙa na gudanarwa na shugabanci, a samu sauƙi, ba wai a kai shi wani ɓangare na ƙasar nan ba. Ni ina ganin ya kamata irin waɗannan abubuwan a yi taka tsantsan akan irin waɗannan abubuwan ko don samun haɗin kan ƙasar da kuma al'ummar ƙasar.
Barista, me zaka ce?
To ni abin da zan ce, ka fuskanta ko, yanzu an ce wani ɓangare na babban bankin Najeriya zai koma Legas.
Ya koma Lagos eh.
Ka fuskanta ko? Sannan bacin haka ana magana cewa ita kanta ma'aikatar sufurin jiragen sama ita ma za ka koma Legas. Ka fuskanta ko? To akwai bakarin magana da Bature yake cewa "Actions speak louder than the voice", ka gane ko?
Islam.
Aiki, maganar da ike yi ya fi murya magana da ƙarfi. Ai da ka ganin cewa a budget an sa kuɗin a saiwa shugaban ƙasa jirgin ruwan shawagi na shaƙatawa, to ka san akwai wani special tsari akan Legas.
Ai ba ai ba an fasa.
A'a, ka gane, da gyara fadar gwamnati a Dodan Barrack
Da gyara fadar gwamnati da take Legas.
Da yake Lagos.
da budget ɗin jirgin ruwa, ka san dai akwai karin maganar Laraba da suke cewa "Inna safina talata jiri ala yabasi", shi jirgi baya taɓa gudu akan dan tsauri. A Lagos muke da babu shi a Abuja, a Lagos muke da shi.
Shi kuma ruwa babu shi arewa.
Kaga al misali in shugaban kasa yana buƙatar shaƙatawa, to kaga in ka kalli waɗannan abubuwan akwai hankoro wasu abubuwan watakila shaɓatta juyatta, ka fuskanta ko, a wani abun na Abuja ya sake koma Lagos, ko kuma ma watakila ita kanta gaba ɗaya seat ɗin federal government ɗin ififike koma Lagos.
Honorable, kai ma kana da wannan tunanin?
To wannan is a most ka gane unfortunate situation. Wannan na faɗa maka yau wasu suke cutar masu mulki a kowane mataki.
Amma mara daɗi kenan.
Ka gane abin da kusan yanzu yake faruwa a Najeriya shine ba a mugun sarki, ka gane, sai mugun fadawa. Saboda haka in ka duba baki ɗaya kamar gwamnatin Muhammadu Buhari 100%, ko ba gane ba, kawai ƙahon ya riƙe kyam. Saboda haka waɗansu ne suka cuci ƙasar nan, suka zalunci ƙasar nan, ko ba gane ba, tare da ya riƙe musu ƙahon ya ɗaure musu gindi. Babu mashawarta na gari, babu mashawarta na gari. Kaji na faɗa maka, babu mashawarta na gari a gwamnatin Muhammadu Buhari.
A yaushe?
Gwamnatin President Ahmed Bola Tinubu kamata ya yi taka tsantsan, ka gane, ya buɗe kunnuwansa da idonsa ya dinga karɓar shawarwari.
Yanzu
Waɗansu ne suka bashi wannan shawarwari, ina faɗa maka.
shi wannan mai da wani yanki na bankin ƙasa zuwa Lagos.
Yauwa, yau bankin ƙasa Lagos, ka gane, da kuma ɗaukar yanzu parastatals na Ministry of Aviation za su koma Lagos, ka gane.
Wasu ma'aikatu na gwamnati. Lagos.
Saboda haka duk waɗannan ba tsari ba ne, ka gane, na demokaradiyya, ba tsari ba ne na federaliya. Wannan shi sa ake tsarin Abuja. Duk abin da ka sani, kamar yadda ka ce gani ya fara, is centralized a Abuja. Ko me kake so ka nema, zaka taho cikin sauƙi. Daga Kalaba ka to, ka gane, ita ce ƙarshe daga can. In daga Lagos ka to, ita ce ƙarshe daga yamma. In daga Maiduguri ka to, ita ce. In daga Sokoto ka to, kun haɗu a tarayya a tsakiya, ka gane, ka nemi abin da zaka nema, abin da za a maka gwamnati tarayya, ka koma jihar ka. Saboda haka waɗansu ne, ka gane, suke kawo abubuwa, ka gane, suke kudunduno waɗansu tsare-tsare wanda shugaba ma bai fuskance su ba, kawai wani lokacin ake kudunduno mishi ya saka hannu.
To muna godiya.
Saboda haka ya kamata ya tsaya shi Ahmed Tinubu ya nemi mashawarta na gari.
Tinubu. To Allah ya kyauta. Mai sauraro, tilas nan za mu dakata. Honorable, muna fatan Allah mai da kai gida lafiya. Barista, muna fatan Allah mai da kai gida lafiya. Kwamar, Allah mai da kai gida lafiya. To mai sauraro, da ta kasance kenan a madadin shi barista Umar Usman Dan Baito, Kwamar Bello Basi Fagge da Honorable Amanullah Ahmad Muhammad. Abba Haruna Idris yake tace sautin domin shirin ya zo gare ku. Ni Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.